بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 21 ga watan Jumada Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan uku shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin suratul Baqara. A wannan shine majalisinmu na 136 cikin tafsirin wannan sura, inda za mu tashi akan aya ta 191. Gabanin shiga karatu, akwai ɗan uwa Malam Muntaka Abdullahi Aikawa wanda muke tare da shi a wannan majalisi duk sati. Allah ya masa rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. Don haka muke fatan 'yan uwa za a sa shi cikin addu'a da sauran 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya gafarta masa baki ɗaya. Ubangiji ya haskaka masa kabarinsa. Allah subhanahu wataala ya nauyaya masa mizanin sa ranar gobe kiyama. Kurakuransa da laifukansa Ubangiji ya yafe masa. Allah ya aikanta bayansa. Allah ya sa aljanna ce makomarsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah ta'ala ya ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, Kuma ku kashe su a duk inda kuka haɗu da su. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku kuma fitar da su ta inda suka fitar da ku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, kuma fitina ta fi kisa tsanani. Wala tuqatiluhum, kada ku yaƙe su inda al masjid al harami, a wajen masallaci mai alfarma, hatta yuqatilukum fihi, har sai sun yaƙe ku a cikin sa. Fa in qatalukum, idan har sun yaƙe ku, faqtuluhum, to ku kashe su. Kazalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Fa in intahaw, idan sun hanu, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. A nan waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da umartar muminai cewa waɗanda suke yaƙarsu saboda addininsu, suka fitar da su daga gidaddajinsu, daga garuruwansu, saboda kawai sun yi imani da Allah, kuma suka biyo su yanzu suna yaƙarsu, to su yaƙe su a ko'ina ma suka haɗu da su. Matuƙar ba wai kawai sai a filin yaƙi ba, matuƙar dai sun fito su yaƙe su, to a ko'ina ne ma suna iya su yaƙe su. Wato bayan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya umarce su da su yaƙe su a cikin kowane yanayi, sai kuma ya umarce su da su yaƙe su a ko'ina, a kowane guri, domin kada a ɗauka cewa akwai wani guri da aka hana musulmi su tashi su kare kansu yayin da wasu abokan gaba suka far masu da yaƙi. Ubangiji ya ba su izini, ya ba su dama cewa a duk inda suka haɗu da waɗanda suke yaƙar su, to suna da dama su ma su yaƙe su. Ma'ana waqtuluhum haythu thaqiftumuhum in qataluukum, ku yaƙe su duk inda kuka haɗu da su, matuƙar dai suna yaƙar ku. Ma'ana haythu thaqiftumuhum ay haythu laqitumuhum liqa'a harbin, duk inda kuka haɗu da su haɗuwa ta yaƙi, to kuna iya ku yaƙe su. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su kamar yadda suka fitar da ku. Wato kuma ya halatta ku fitar da su daga garin Makka, ku kore su kamar yadda su ma suka kore ku. Wannan tsoratarwa ce Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa mushrikai, mushrikan Larabawa, da kuma alkawari da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa za su samu nasarar karɓe garin Makka kamar yadda aka kore su a yanzu, to su ma za su dawo su yi nasara akan abokan gabansu su karɓi Makka. Wannan albishir ne Allah subhanahu wata'ala yake yi wa musulmi tun a wancan lokacin. Kun san fathu Makka bai wakana ba sai a shekara ta 8 bayan hijira. Waɗannan kuma ayoyin sun sauka tun kusan shekara ta 6 bayan hijira. Saboda haka kaga tun a wannan lokacin Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi nuni zuwa ga cewa wato musulmi waɗanda aka raunana su a Makka har aka fitar da su daga ƙasarsu suka yi hijira zuwa Madina, to su ma Allah subhanahu wataala zai ba su nasara, za su dawo, za su karɓe wannan gari ya dawo hannunsu. Wanda shine Allah subhanahu wataala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha'a Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Ce haƙiƙa Allah ya tabbatar, ya bayyana wa manzansa gaskiyar mafarkin nan na cewa lalle za ku shiga masallaci mai alfarma in Allah ya ga dama, aminina, kuna masu aminci, muhalliqina ru'usakum, kuna masu aske kawunanku, wa muqassirin, wasu kuma suna masu ragewa, la takhafuna, ba tare da kuna tsoron komai ba. Allah subhanahu wataala ya cika musu wannan a shekara 8 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasarar kama garin Makka. Allah ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitina ta fi tsanani sama da kisa. Anan Ubangiji subhanahu wataala yana ƙara fito da hujjar musulmi ta su tashi su kare kansu, su yaƙi abokan gabansu mushrikai ko da a cikin garin Makka ne, domin abu ne wanda ake ganin bai dace a ce an yi yaƙi a gari mai alfarma irin wannan ba. To amma abinda su aka yi musu na rashin hana su sakat da takura musu da aka yi da lalata musu rayuwa a garin Makka da aka yi, ai ta fi tsanani sama da yaƙin da za su yi a cikin garin. Shine wal fitnatu. Al fitnatu shine jefa tsoro a cikin zukatan muminai da ainihin lalata musu da rikirkita musu rayuwarsu da suke a garin Makka.
Wanda wannan yana nuni ne zuwa ga abin da musulmai suka wahala suka haɗu da shi a garin Makka na wahalhalu da takaici da irin abin da suka riƙa fuskanta daga wajen mushrikai na zagi da cin mutunci da izgili, wanda har daga ƙarshe aka fitar da su daga cikin gidaddajinsu, aka kore su daga garin Makka, suka yi hijira suka koma ainihin Madina, suka bar komai nasu, suka yi ƙaura suka koma garin da ba nasu ba, suka zama baƙi. To kuma wannan fitinar haka ta maimaituwa, to ai ta fi tsanani, ta fi raɗaɗi sama da kisa, domin da kisa da kora daga cikin daga ƙasa, a raba ka da gidanka da iyalanka da danginka, kusan Ubangiji subhanahu wataala haɗa su yayi guri ɗaya. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ce da a ce mun wajabta musu cewa ku kashe kawunanku ko ku fita ku bar gidaddajinku, da 'yan kaɗan ne za su aikata ka. Saboda me? A nan Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu saboda raɗaɗinsu kusan guda ɗaya ne. To ballantana abu ne da ya riƙa maimaituwa ga su waɗannan bayan Allah mumine. Saboda haka wal fitnatu a nan shine ƙoƙarin da aka yi ta yi na aga an fitine su, an raba su da addinin su, an mai da su zuwa ga addinin kafirci bayan Allah subhanahu wataala ya tsamar da su daga cikin sa. To shine Allah yake cewa yanzu ku tashi ku kare kanku, ku nema wa kanku yanci, yafi sauƙi sama da kisa da ake zargin ku da shi. Ko kuma idan ayat tana ishara ne zuwa ga abin da musulmi suke tunanin za su fuskanta idan sun zo umara, bayan da farko an hana su shiga a shekara ta 6, sun dawo a shekara ta 7 a cikin watan Zulqaida domin su maimaita, domin su yi wannan umarar bayan an yi alkawari da yarjejeniya akan su dawo. Abinda suke tsoro na fargaba da tunanin cewa idan sun shigo Makka babu mamaki kafiran nan su yi musu ƙofar rago, su auka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, domin za su same su tubus tubus da su a tsakiyar su a cikin garin su, kuma babu wata isasshen makamin da za su kare kansu. To wannan fitinar da za su ji tsoro ta fi tsanani sama da su shirya su tashi su kare kansu, ko da kuwa wannan zai kai ga su yi kisa ko a kashe su. Shine wal fitnatu ashaddu min al qatl. Sai zama fitina a nan ana nufin ma yutawaqqa, abin da ake tsammanin fitinar mutawaqqa, wacce ake tsammanin za ta iya aukuwa yayin da kafirai suka karya yarjejeniyar da suka yi, suka saba alkawarin da suka yi wa musulmi. Ibnu Atiya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz yana cewa wal fitnatu ashaddu min al-qatl, ya ce al fitnatu allati hamalukum alaiha wa ramukum biha ala ar-ruju'i ila al-kufri ashaddu min al-qatl. Fitinar da suka nemi dora ku akanta na su mayar da ku zuwa ga kafirci bayan Allah ya kuɓutar da ku daga gare shi, ta fi tsanani sama da kisa. Saboda haka wannan dai Ubangiji subhanahu wataala yana bawa musulmi uzuri ne na yaƙar mushrikai da suke yi, kuma Allah subhanahu wataala yana ƙara faɗar haka domin ya ƙara cusa musu ƙin waɗannan mushrikai a cikin zuciyarsu, don su ma su tashi su shirya domin su ga cewa sun kare kansu daga fitina. Allah ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fi. Kada ku yaƙe su a wajen masallacin nan mai alfarma har sai sun yaƙe ku a cikin sa. Kamar yadda ya zo a cikin sahihain hadisin Abu Huraira, a hadisin Abu Shuraih radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna hadha albalad harramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard fa huwa haramun bi hurmati Allah ila yawm al-qiyamah wa lam yahill li illa sa'atan min nahar wa innaha sa'ati hadhihi haramun bi hurmati Allah ila yawm al-qiyamah la yu'dadu shajaruhu wa la yuhtala khalahu fa in ahadun tarakhasa biqitali rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqul inna Allaha adhina li rasulihi wa lam ya'dhan lakum. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wannan gari yana nufin garin Makka, Allah ya haramta shi, wato ya sanya shi gari ne mai alfarma mai daraja tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa, kuma yana nan da alfarmarsa da darajarsa har zuwa tashin alkiyama. Wannan alfarmar da darajar da haramta fitintunu da yaƙe-yaƙe da kashe-kashen kai a cikinsa yana nan zai ci gaba da dawwama da wanzuwa har zuwa tashin alkiyama. Annabi ya ce kuma ni kaina ba a halatta min in yaƙi a cikinsa ba sai wani ɗan lokaci na yini, Kuma shine wannan lokacin da muke ciki. Annabi ya faɗi wannan ne a lokacin Fathu Makka, lokacin da ya kai yaƙi magarin Makka, ya ce wa innaha sa'ati hadhihi, ita ce wannan lokacin da nake ciki. Saboda haka haramu bi hurmatillahi ila yawmil qiyama, yana nan da wato alfarmarsa har zuwa tashin alkiyama. Ce la yu'dadu shajaruhu, ko bishiyar cikinsa ba a sarewa, ko ganyen cikinsa ba a tsigewa. Fa in ahadun, idan wani ya zo ya ce ai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya yi yaƙi a cikinsa, don haka mu ma muna da damar mu yaƙi a cikinsa. Annabi ya ce to ku gaya masa, ku ce masa inna Allaha azina li rasulihi wa lam ya'zan lakum. Allah ya yi wa manzansa izini amma ku bai muku ba. Saboda haka in kun ce za ku yaƙi a cikinsa, to a ina kuka samu wannan izinin? Ba ku da shi. Wato annabi sallallahu alaihi wa sallama yaƙin da ya zo ya yaƙi mutanen Makka a lokacin fathu, a ranar fathu Makka, wanda wasu daga cikin malamai suke cewa fataha ha'unwa. Akwai saɓani, shin annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi garin Makka ne da ƙarfin takobi da ƙarfin yaƙi, ko kuwa ta hanyar sulhu ya karɓi garin Makka? An san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da sahabbansa masu yawa, waɗanda suka kasu har gida huɗu ta ƙofofin Makka gaba ɗaya, ƙofofinta guda huɗu wanda ake shigowa garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba sojojinsa, ko waɗanne za su shigo ta wannan kafa, wanda wannan ya rikitar da su mushrikai, tunda abin da ba su san da shi ba, ba su shirya masa ba. Sannan kuma gashi annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da sahabbansa mayaka waɗanda suke masu yawa. Don haka annabi ya iya shiga garin ba tare da ya samu wata tirjiya ta zo a gani ba, ba a samu wata tirjiya ta zo a gani ba. To shi yasa sai wasu malamai suka ce annabi ya shiga garin ta hanyar sulhu, wasu suka ce ya shiga garin ta hanyar ƙarfi, saboda ya zo da mayaka kuma an ɗan samu tirjiya kaɗan ta wani ɓangare guda ɗaya. Domin akwai ɓangaren da yake wasu daga cikin samarin mushrikan Larabawa Qurayshawa a wani can lokaci su suke jagorancin wata 'yar runduna. Akwai Khalid ibn al-Walid da Ikrima ibn Abi Jahal da kuma Suhail ibn Amr. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suke jagoranta wasu runduna waɗanda a ta ɓangaren su a wani guri da ake kira Khandama, ta wannan ɓangaren an ɗan samu turjiya, ɗan fafata kaɗan, amma ba su je ko ina ba. Saboda haka da yawa suka riƙa guduwa, su kansu Khalid ɗin, su Khalid ibn al-Walid, su Ikrima ɗin duk suka fita a guje, su Suhail ibn Amr duk suka wato fantsama, kowa ya wato tsira da ransa. A wannan ne akwai, a wannan lokaci ne akwai wani, kamar yadda malaman sira Ibn Hisham ya kawo, Ibn Kathir a cikin sirarsa ya kawo labarin wani da ake kira Hamas ibn Khalid, wasu su ce Hubaish, wasu Khunais, akwai saɓani wajen sunansa, ma wasu firin jayar da cewa sunansa Hubaish ibn Khalid. Matarsa ta gan shi yana ta shirye-shirye, ya ɗauko wannan makami, ya wasa wannan wuka, ya gyara wannan tsini, ya yi waye, yana ta kai kawo. Matarsa ta ce da shi, wai wannan shirye-shiryen da naga kana ta yi, menene ya jawo, me kake shiri? Ya ce ina shirin mai aron gama ne da Muhammadu da sahabbansa, yau kashinsu ya bushe. Matar ta ce da shi, kaga annabi da sahabbansa fa sun riga sun yi gaba, saboda haka ku yi haƙuri. Yake cewa la yaqifu duna Muhammadin wa ashabihi shay, don haka ku yi haƙuri. Ya ce za ki gani. Har sai ya fara yin wani kirari cewa in tuqbilul yawma famali illa, hadha silahi kamilun wa illa wa zu menene yake cewa wa zu ghirarain sari'ul illa aw sari'us salla. Yana mata wani kirari yana cewa in suka zo, in tuqbilul yawma famali illa, in tuqbilul yawm, in har za su zo yau, ko in yuqbilul yawma famali illa, in dai har za su taho yau, to ba abinda zai hana ni fuskantar su. Hadha silahun kamilun wa illa, ce ga takobi na, ga makami na ya haɗu, kuma ga Wato abin nan dina, mashi na mai dogon tsini, shine illa din. Ce wa zo ghirarai ne, ga takobi na mai kaifi biyu, sari'u sallah, wanda in na ji fito da shi daga kubansa saurin fitowa ne da shi, yana da cika baki. To da aka zo yana tare da Khalid ibn al-Walid da Ikrima da Abu Jahal, yana tare da wannan irin rundunar matasa din. Ana fara karawa, yaga suna fita suna arcewa a guje, wasu sun fara kaiwa ƙasa, shi ma sai gashi ya wato fito a guje ya shigo gida, yana banko gida cewa ake rufe ƙofa, rufe ƙofa, ina ga matarsa tana cewa rufe ƙofa, ta ce a ina kirarin da kake yi kuma ka ce rufe ƙofa. To shine a nan yake ce mata innaki law shahidti yawmal khandama idh farra Safwanu wa farra Ikrima. Shi da kin halarci ranar lokacin Khandama, wannan Khandama sunan guri ne, kika ga ran lokacin da Safwan da Ikrima suka fita a guje, wa Abu Yazid waqifun kal mu'tima, ga Amr bin Suhail yana tsaye kamar matar da mijinta ya mutu ko kamar wata sanda, baya iya motsi saboda tsoro. Ce wastaqbalatna bisuyuf muslima, musulmi kuma suka fuskanto mu da takubban su. Ce yaqta'na kull sa'idin wa jumjuma darban fala tasma'u illa ghamghama. Ce suna ta sare mana hannaye da kawunan mu, suna fasa mana ƙwaƙwalwa. Ce a lokacin banda sara da suka da gurnanin jarumai ba abin da kike ji, yake gaya mata. Yake cewa lahum nahitun khalfana wa hamhama lam tuntiqi fil yawmi adna kalima. Ce da kin ji su yadda suke yin wani ƙara suna wani gurnani, ya ce to da wata kalmar zargi ma ba za ki furta ta ba. Wato saboda haka kirarin yanzu ya koma ba shi kansa yake yi wa ba, sahabban annabi yake wa kirari. To kun san waɗancan guda uku, waɗannan samari da muka faɗa, Khalid ibn al-Walid da shi Safwan, Ikrima, afwan, Ikrima ibn Abi Jahal da Safwan ibn Abi Umayya da shi Abu Zaid Suhail ibn Amr, dukkanin sun musulunta. Daga ƙarshe bayan wannan Fathu Makka, dukkaninsu sun zo sun miƙa wuya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun masa mubaya'a. To shi yasa wasu suka ce wannan fafatawar da aka yi, shi yasa wasu ke cewa an shiga garin Makka da ƙarfi. Amma wasu suka cewa an shige ta ta hanyar sulhu, saboda Annabi yana cewa man aghlaqa babahu fa huwa amin, wa man dakhala al-masjida fa huwa amin, wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Wanda duk ya shiga gidansa ya kulle, ka a taba shi. Wanda duk ya shiga masallaci, ka a bi shi. Wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan, shine sarkin Makka, to shi ma ya sha, ka a bi shi. Saboda haka suka ce ba da ƙarfi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi garin ba. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya musu cewa wala tuqatiluhum inda almasjid alharam hatta yuqatilukum fihi. Kada ku yaƙe su a ɗaki mai alfarma har sai in sun yaƙe ku. Idan har sun yaƙe ku, to shikenan kuma sai ku yaƙe su. Fa in qataluukum faqtuluhum, in sun yaƙe ku kuma ku yaƙe su. To wannan aya malamai sun yi saɓani game da kafirin da ya fito yaƙi sai ya gudu ya bar fagen yaƙi ko gurin da ake yaƙi, sai ya shiga gari mai alfarma Makka. Shin ya halatta a bi shi har can a kashe shi? Ko kuma mutumin da ya yi abin da ya cancanci kisasi, ya yi abin da ya cancanci, wato ya kashe wani ko ya kashe wasu, sai ya gudu ya shiga garin Makka ko ma ya shiga masallaci mai alfarma na Makka domin ya ɓoye, shin ya halatta a bi shi har can a kashe shi ko ku a'a? To anan wasu daga cikin malamai kamar Imam Malik yana ganin cewa ya halatta, ya halatta, saboda waccan aya. Suka ce akwai ayar da take cikin Suratul Tauba, mun yi magana akan ta, fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Idan watanni masu alfarma suka wuce, to ku kashe mushrikai duk inda kuka same su. Suka ce to anan haythu wajadtumuhum, duk inda ku haɗu da su, ya nuna cewa ko ya gudu ya shiga cikin garin Makka, to ana iya bin sa a kashe. Suka ce wannan ayar ta shafe wato waccan ayar cikin Surat Tauba ta shafe wannan, duk da cewa mun yi magana cewa babu maganar shafewa. Suka ce akwai hadisin Da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin Anas ibn Malik, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dakhala makkata amal fath wa ala ra'sihi al-mighfar. Ya shiga Makka a shekarar da aka buɗe garin Makka, a kansa akwai ainihin hular mayaka. Falamma naza'ahu, lokacin da ya cire hularsa, alamar yaƙi ya zo ƙarshe, sai Abu Birzat al-Aslami sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce Ibnu Khatal, ga Ibnu Khatal can, muta'alliqun bi astaril Ka'aba, ya riƙe ya ci kuikuye wato rigar Ka'aba ya riƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce uqtulu, ku je ku kashe shi. Wannan Ibnu Akhtal shine Abdul Uzza Ibnu Khatal, Abdul Uzza Ibnu Khatal at-Taymi. Da farko ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, amma sai ya yarda, sai ya koma ya riƙa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana zagin musulunci, yana ta kulle kulle, ya za a yi a ga an wai a ga bayan musulunci. To shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Fathu Makka, shine ya ce ya sarayar da jininsa. To shine da ya ji labari, shine ya shiga Ka'aba, sai ya riƙe, ya kama rigar Ka'aba, sai ya kukuye ta, ya riƙe, ma'ana yana neman tsira. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kashe shi. To wasu sun ce tunda har aka bi shi har cikin masallaci mai alfarma aka kashe shi, to wanda ya nuna cewa wanda duk ya cancanci kisa ya shiga cikin masallaci mai alfarma, wannan ba zai kuɓutar da shi ba. To wasu malamai sun ce ai wannan kisan na haddi ne, ba kisa ne na yaƙi ba. Saboda haka ba za a ɗauki wannan a kawo shi a wajen maganar kisa na yaƙi ba. Ba wai an je an kashe shi ba ne a matsayin shi mayaƙi ne, an kashe shi ne a matsayin yayi abin da ya cancanci haddi. Domin sun ce a lokacin Annabi ya gama, ya fita daga yanayin yaƙi, domin har ya aje abin da ɗinsa ba, hularsa. Haka lokacin da Allah ya halatta masa na yaƙi a cikin garin Makka ya ƙare. Don haka wannan kisa da aka yi wa Ibnu Khatal kisa ne wanda yake na haddi. Kuma suka ce, kamar Imam Malik yake cewa shi kansa ɗaki mai alfarma, ai abin da yasa aka ce ka a yi kisa a cikinsa saboda tsare alfarmarsa, saboda a tsare alfarmarsa. To idan mutum ya yi kisa kuma ya gudu, to wannan yana ƙoƙarin ya ɓata alfarmar ɗakin ne. Don haka kaga a nan ya kamata shi a yi masa hukunci, ba a ƙyale shi mutane suna kisa suna guduwa suna ɓoyewa a cikin garin Makka ba. Imamu Shafi'i cewa yake yi a takura masa har sai ya fito, wato a matsa masa. In yanzu ne da ƙarfin tsiya za a ɗauko shi, a sa shi a mota a fita da shi, a yi Jidda da shi can inda ba haram ba. To shi cewa a takura masa har sai ya fito, in ya fito to shi kenan ya halatta a kashe shi. Imamu Abu Hanifa shine wanda bai halatta a kashe kafiri ba mayaƙi idan ya shigo garin Makka, sai dai idan da ya shigo garin Makka din ya ɗau makami yana ta kashe mutane. To zai ɗau makami ya kashe wannan, ya kashe wannan, to kuma za a zara masa ido ba a ce shi a ƙyale shi, ba za a yi masa komai ba. Abu Hanifa ya ce in yana irin wannan, amma in ya fi shigo ba kowa ya taɓa ba. A gurin Abu Hanifa yana ganin cewa wannan aya bata ba da damar a kashe shi ba, cewa wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi, kada ku yaƙe su a cikin masallaci mai alfarma har sai sun yaƙe ku. To tunda an ce har sai sun yaƙe ku, kaga yana nuna cewa matuƙar ba wani abu yake yi ba, to bai kamata a yaƙe shi ba. Wannan shine abin da Ibn al-Arabi al-Maliki, duk da cewa ba Maliki ne, amma a cikin littafinsa abin Ahkamul Qur'an ya rinjayar da maganar Abu Hanifa. Yana cewa al-kafiru idza lam yuqatil wa lam yajni jinayatan wala jaa ila al-haram fa innahu la yuqtal. Kafiri idan bai yaki ba, yaki ya zo yana yi ba, kuma ya gudu ya shiga masallaci abin nan harami, ya shiga garin Makka, to ba za a yaƙe shi ba, ba za a kama shi a kashe shi ba. Ma'ana ba za a kashe shi ba saboda Allah ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, ku kashe su duk inda kuka same su, domin ya shiga ƙarƙashin wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram. Saboda haka shi ya shiga ƙarƙashin wannan gabar, kada ku yaƙe su a wajen masallaci mai alfarma. Allah ce hatta yuqatilukum fi, har sai su in su suka fara yaƙar ku, suka fara yaƙar ku, to in su suka fara yaƙar ku, fa in qataluukum, in su suka fara yaƙar ku, faqtuluhum, kuma ku yaƙe su, ku kashe su, ku tashi ku kare kanku.
Domin wannan dama ce kuma kuna da ita, haka ba za ku zauna tunda suna cikin garin Makka ba suna kashe ku, ko kuma ku ce shikenan ba za ku taba su ba, za ku ci gaba da zama suna kashe ku. A wannan lokacin da ƙabilun Qurayshawa da waɗanda suka goyi bayan su daga sauran ƙabilu na Saqif da Al-Ahabish suka yunkuro za su abin nan ɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa. Wani amul fati kamar yadda muka faɗa su ne ɓangaren Khalid ibn al-Walid da shi da Ikrima da sauran waɗanda ke tare da shi a wannan, wato a wannan ɗan lokacin sun yunkuro wajen su ga cewa sun yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma Allah subhanahu wataala ya kame hannayensu kamar yadda yake faɗa, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ce shine wanda ya kame hannayensu daga gare ku, ya kuma kame hannayenku daga gare su. Saboda haka bai ba ku dama, bai ba su dama sun auka muku sun kakkashe ku ba, ya hana musu wannan dama, kuma ya kame hannayenku daga gare su min ba'di an afarakum alaihim, bayan Allah ya ba ku nasara a kansu, domin a wannan lokacin sai da aka kama wajen mutum 80, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a sake su, da aka sake su. Shine Ubangiji subhanahu wataala a cikin dai suratul Fath yake cewa walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatin lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Allah subhanahu wataala ya ce laula rijalun mu'minun, ba dan mazajen da suke mu'minai ba, wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum, da mata mu'minai wanda ba ku san su ba, wanda suna cikin garin Makka saboda rauni ba su iya fita sun yi hijira ba, an tata'uhum, ku auka wa garin Makka da yaƙi, ku je ku kakkashe su, fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm, ku zo ku shiga ku samu wani laifi a dalilin su ba tare da ilimi ba. Kun zo kun auka wa garin Makka, a cikin garin Makka din akwai mu'minai maza da mata waɗanda an hana su su yi hijira. Saboda in kuka auka garin da yaƙi ba za ku san cewa wannan mumini ba ne, wannan mumina bace. Garin yaƙi ku kashe mumini ko mumina, ƙarshe ku samu laifi, ku faɗa cikin wani laifi, ku ɗau alhakin su ba tare da ilimi ba. To sai Allah subhanahu wataala ya kame hannunku, ya kame hannayensu, ba su auka muku ba, kuma Allah subhanahu wataala ya kame hannayenku ba ku auka musu ba. Ce law tazayyalu allazina law tazayyalu la'azzaba allazina kafaru minhum azaban alima. Allah ce da sun taware, da a ce kafiran za su ware su kadai su fita, da zamana babu mu'minai a cikin su, to da Allah ya musu azaba mai radadi. To wannan shine hikimar da Ubangiji subhanahu wataala yayi da ludufin da yayi ga waiwa garin Makka. Saboda haka shi an shige shi ba tare da zub da jini ba, ba tare da kashe-kashe ba, ballantana har a kashe wani wanda ma bai ji ba bai gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi nasara ya karɓi wannan gari. Allah ce fa inin tahau, idan sun hanu, wato sun daina yakar ku a cikin wannan gari mai alfarma, suka dawo suka rungumi musulunci suka tuba, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne, zai gafarta musu zunubansu ko da kuwa a can baya sun yaƙi musulmi. Domin Allah subhanahu wataala babu wani zunubin da yake gagara saya yayi gafara a kansa. Saboda duk wani irin zunubi ko bin girmansa, idan mutum ya koma ga Allah ya tuba, Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansa ya gafarta masa. Saboda haka waɗanda suka hannu daga cikinsu, waɗanda muka ce daga baya duk sun zo sun musulunta, to wannan duk sun shiga cikin fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka babu maganar abin da da ya faru a baya a zo a ce ai su suka yi kaza, su suka yi kaza. Allah ya ce ya gafarta musu. Allah ya ci gaba da cewa waqatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su har ya zan babu wata fitina, babu wata fitina, wa yakuna ad-dinu lillah, addini ya zama duk. Fa in intahu, idan sun hanu, fala udwana illa ala adh-dhalimin, to babu ta'addanci sai akan waɗanda suke azzalimai. Allah subhanahu wataala ya umarci a ci gaba da yaƙar su matuƙar dai za su yaƙe ku, hatta la takuna fitna, har ya zan babu wata fitina. Wannan fitina, kalmar fitna a nan, wasu da yawa daga cikin magabata sun fassara ta da shirka, kamar yadda aka rawaito daga Ibn Abbas da Abu Aliya da Mujahid da Al-Hasan da Qatada Da Arrabe da Muqatil ibn Sulaiman ibn Hayyan da Suddi da yawa daga cikin malamai sun fassara hatta la takuna fitna ay hatta la yakuna shirk. Abin nufi a nan shine a ga an wato tsabtace tsibirin Larabawa, Makka da Madina da abin da ke kewaye da ita, garuruwan da kewaye da ita, a tsabtace ta daga shirka, daga bautar wani Allah gaba ɗaya, ya zama da musulunci gaba ɗaya mamaye wannan ariyar, domin wannan guri shine cibiyar musulunci, shine maɓuɓɓugar musuluncin kansa. To bai kamata a ce maɓuɓɓugar musulunci kuma akwai musuluncin kuma akwai wani addinin daban da musuluncin a gurin, ya zama an gauraya wani addini da kuma musulunci a daidai inda ya shine maɓuɓɓugar musulunci. Don haka wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ya zama babu wata fitina, babu wani shirka da za a ci gaba da yi a wannan guri, a Makka da Madina da garuruwan da suke kewaye da waɗannan garuruwa guda biyu, domin su za su zama cibiya ta addinin musulunci kamar yadda yanzu kuke gani. Ubangiji ya ba su wannan dama, ya ce wa qatiluhum, ku yaƙi waɗanda su suka yaƙe ku a baya, suka fitar da ku daga cikin gidajenku, suka fitine ku game da addininku, hatta la takuna fitna, har ya zama ba su samu wani ƙarfi ba, su yi raunin da zai zama ba su da wani ikon katabus da za su zo kuma su fitine ku, da zamana su hana ku yin addininku, ko su hana ku bayyana addininku, ko su hana ku ainihin bayyana da'awa da kira zuwa ga musulunci. Wa yakuna ad-dinu lillah, addini gaba ɗaya zama na Allah ne, ya zama na babu wani wanda ake bautawa sai shi kaɗai a cikin garin harami ko a cikin ƙasa mai abin nan, a cikin jaziratul arab, wato tsibirin Larabawa. Saboda haka ba za a ji tsoron wani saboda addininsa ba, kuma ba za a fitini wani saboda addininsa ba, ba za a cutar wani saboda musuluncinsa ba. Wannan shine abin da wasu daga cikin sahabbai suka fahimta, wato waqatiluhum hatta la takuna fitna, ana nufin ku yi ƙoƙarin ku tsabtace garin Makka, to tsibirin Larabawa ɗin wanda shine cibiyar musuluncin, ku tsabtace ta daga wani addinin da ba musulunci ba, ya zamana kuma babu wani wanda za a fitine shi saboda ya riƙe musuluncinsa. Wannan shine abin da wasu daga cikin sahabbai suka fahimta daga wannan aya, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin ingantaccen littafinsa daga Nafi Maula Abdullahi dan Umar, daga Abdullahi dan Umar yake cewa wasu mutane guda biyu a lokacin da ake rigimar fitinar Abdullahi ibn Zubair da ainihin sarakunan Banu Umayya, Abdulmalik ibn Marwan. A daidai lokacin Abdulmalik ibn Marwan ya turo rundunarsa da za ta zo ta yaƙi abokin hamayyarsa Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu, wanda shi ke riƙe da garin Makka a lokacin. To saboda haka akwai wasu wanda suka fito domin kare sarautar Abdullahi dan Zubair, tunda shi rikicin tsakaninsa da Abdulmalik ibn Marwan ba rikici ba ne tsakanin musulmi da kafiri, dukkaninsu musulmi ne da suke kallon gaba suna sallah, masu cewa la ilaha illallah. Sai dai batun mulki da siyasa da sarauta ta raba su, don haka ana ta artabu, kowanne yana so ya shimfiɗa mulkinsa. Abdullahi ibn Zubair yana so ya shimfiɗa mulkinsa, ya ci gaba da zama shugaba a inda yake da ma wasu gurare. Shi ma kuma Abdulmalik ibn Marwan yana ƙoƙarin ya ga cewa dukkan wasu garuruwa da suke wajen mulkinsa ya dawo da su ƙarƙashin mulkinsa. Saboda haka ya turo kwamandansa, mayaƙinsa, jagoran mayaƙansa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi domin ya zo ya yaƙi Abdullahi ibn Zubair a Makka. To a wani lokacin akwai wasu wanda suka tsaya tare da Abdullahi ibn Zubair domin su ba shi kariya, su ba wa mulkinsa kariya. Akwai kuma waɗanda suka ƙi shiga cikin fitinar, daga ciki akwai Abdullahi Ibn Umar, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda an san shi da yawan ibada, babba ne a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Zahabi rahimahullahu yake cewa duk da cewa ba a sa shi cikin mutum shida, sai na Umar bai sa shi cikin mutum shida waɗanda ya ce a cikinsu a fidda candidate, a fidda ɗan takara wanda zai karɓi shugabancin musulmi ba, bai sa ɗansa ba, domin yana ɗansa. Ya ce to amma ya cancanta, da za a sa shi da ya cancanta, wato ba zai kasa waɗannan guda shidan da aka sa ba. Shi ma da yau za a ce shi ne zai riƙe khalifa, to ya cancanci ya riƙe. Sananne ne da iliminsa, faffaɗan iliminsa da yawan ibadarsa. To yana daga cikin waɗanda suka ƙi shiga fitinar.
Ba su shiga tare da Abdulmalik ibn Marwan ba su shiga tare da Abdullahi ibn Zubair ba. To wasu mutane guda biyu sun zo sun same shi suke cewa yaya shi ba zai zo ya yi yaƙi ba, gashi abin da aka wa abin da Ibn Zubair, innan nasa sana'u wa anta Ibn Umar, ga mutane sun fito sun nuna za su ba da kariya ga Abdullahi ibn Zubair, kai kuma kana ɗan Umar wa sahibun nabi sallallahu alaihi wasallama, fama yamna'uka an takhruj? Kai ga ka ɗan Umar kuma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, me zai hana kai ma ka fito ka ba da taka gudunmawar wajen ba da kariya ga Abdullahi ibn Zubair? Abdullahi ibn Zubair sahabi ne dan sahabi, ba za ka taɓa darajarsa ba, za ka taɓa haɗa darajarsa ba da iliminsa da ɗaukakarsa da darajar waɗanda suke ja da shi ta fuskar matsayi. Wannan sahabi ne, Abdulmalik ibn Marwan ba sahabi ba ne, Hajjaju ba sahabi ba ne da waɗanda suke tare da su. Amma wannan sahabin Annabi ne dan sahabin Annabi. Mahaifinsa Az-Zubair ibn al-Awwam yana cikin al-asharatul mubashirin bil janna, mahaifiyarsa Asma binta Abi Bakr. Saboda ka ji daga inda ya fito. Saboda ka yana dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta duka ɓangaren guda biyu, ta ɓangaren Zubair ibn al-Awwam. Kusan Zubair mahaifiyarsa ita ce Safiya gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka Zubair ibn al-Awwam dan gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga yana nasaba da Annabi ta wannan ɓangaren. Sannan kuma ga mahaifinsa abin nan ga mahaifiyarsa Asma bintu Abi Bakar, kaga ita ma wato ta nan yana da nasaba da Sayyidina Abubakar. To saboda haka ta fuskar daraja da wato mutunci ba za ka haɗa Abdullahi ibn Zubair da sauran ba. To amma wannan rikici ne na siyasa, ba rikici ne na musulmi da kafiri ba, musulunci da kafirci. Bari a ce yaƙi musulunci ya goyi bayan kafirci. To sai suka zo sai suke ce masa, me yasa kai sahabin ba za ka fito ba? To shine sai yake cewa yamna'uni, abinda zai hana ni, annallaha harrama dama akhi, Allah ya haramta mun in zubar da jinin dan uwana. Duk ɓangaren da na shiga da dan uwana zan yaki. In na shiga ɓangaren Abdullahi ibn Zubair da ƴan uwana musulmi zan yaki. In na shiga ɓangaren wannan da ƴan uwana musulmi zan yaki. Allah ya haramta in zubar da jinin dan uwana. Qala, sai suka ce, ah, to ba Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna ba? Me yasa ba Allah ya ce ku yaƙe su ba har sai ya zan babu wata fitina? To haka waɗannan fitinannu ne suna so su ka fitina, Allah ya ba mu damar mu yaƙe su. Sai Abdullahi dan Umar ya ce qatalna hatta lam takun fitna, mun yaƙin a baya har sai da ya zama babu wata fitinar. Wa kana ad-dinu lillah, addini ya tabbata na Allah ne. Wa antum turiduna an tuqatilu hatta takuna fitna, ko kuma so kuke ku haddasa yaƙi har fitinar ta dawo. Wa yakuna ad-dinu li ghairillah, ƙarshe addini ya koma ba na Allah ba. Domin yayin da kuka rukume tsakaninku kuna ta faɗa, kuna ta kashe junanku, me zai faru? Abokan gabanku ne kuma za su samu rauni, za su samu dama akan ku, kun yi rauni, zo su ƙwace mulkin naku, su zo su assasa addinin da ba na Allah ba. Ce saboda haka mu da a can baya mu za ka zo ka gaya wa qatilu hatta takuna fitna. Abdullahi dan Umar za a gaya ma wannan? Ya ce mun yi wannan a baya har sai da ya zama na garin Makka gaba ɗaya an zo duk an musulunta. Ya zama na babu magana kafirci a Makka, babu magana kafirci a Madina, babu magana kafirci a Ta'ifa. Kaga mun yi yaƙi har ya zama babu wata fitinar, addini ya zama na Allah ne. Ko kuma yanzu ku zo ku kawo wani yaƙi dan fitinar ta dawo kuma addini ya koma ba na Allah ba. To kaga abin da ya fahimta kenan, abin da ake nufi wa qatilu hatta la takuna fitna shine tsaftace wannan yanki daga kafirci da shirka. Ba wai ana nufin, domin wasu sun ɗauka wa qatiluhum hatta la takuna fitna shine ai ta yaƙi har ya zama a duniya babu shirka. Babu inda musulunci ce kai ta yaƙi har ya zama duniya babu shirka. Ya za a yi duniya ta zauna babu shirka? Eh, Allah cewa lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Ba za su bar abin da suke kai ba har hujja bayyananniya ta zo musu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duniyar haka za ta ci gaba, kuma kafircin ma shi zai fi yawa. Babu wani lokacin da za a zo a ce musulunci shi ya fi yawa, babu shi. Sai dai a ce an samu wani lokaci da musulunci ya yi ƙarfi, akwai kuma lokacin da ya yi rauni, amma kafircin dole shi zai fi yawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum Mushrikun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tajidu aktharahum shakirin qalilan ma yu'minun qalilan ma tadhakkarun. Yan kadan ne, yan kadan ne waɗanda suke karɓar gaskiya din, amma mafiya yawan su ne waɗanda ba sa karɓar gaskiya din. Saboda haka ka zo ka ce Allah yana nufin duk inda musulmi suke tashi su ta yaƙi da kowa har sai sun ga kowa ya musulunta ya zama babu shirka, ba haka ake nufi da ayar. Lokacin da Abdullahi dan Umar yake cewa qatalna hatta lam takun fitna, babu shirka a doron ƙasa? Akwai shirka a doron ƙasa, akwai shirka, ita ce ma ta mai ko ina a duniyar. Amma gashi yana cewa hatta lam takun fitna, yana nufin an tsabtace Makka gaba ɗaya daga shirka, daga kafirci. Saboda ka musulunci ya zama na Allah ne, kuma haka wannan yanki zai ci gaba da zama. Babu wani musulunci, babu wani addini da zai iya shiga cikin haramaini ya zama ya kafu, babu shi. Duk irin abin da za a samu na juyin juya hali da na rikita-rikita, haka dai musulunci shi zai ci gaba da riƙe wannan wuri, babu yadda za a samu canjin wannan. Saboda haka yana daga cikin manufofin da musulunci ya halatta yaƙi shine ya zamana ba a fitini musulmi ba, an bai da shi zuwa ga kafirci. Ya zamana an bashi ya yi musuluncinsa, ya yi addininsa yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce shi ya yi. Wannan shine ma'anar hatta la takuna fitna. Allah ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allah bima ta'maluna khabir wa inna Allah bima ta'maluna basir. Allah ce ku yaƙe su har sai ya zan babu fitina, wato babu abin, babu waɗanda za su fitine ku su ce za su mai da ku kafirci. Ya ce addini ya zama gaba ɗaya na Allah ne. Saboda ka na kira a nan, abin nan fitina a nan na kira ce fi siyaƙin nafi, hatta la takuna fitna. Saboda ka ta ƙunshi dukkan wani nau'i da zaka iya surantawa na fitina, ta ƙunshi fitnatul rajulu fi dinihi, fi nafsi, fi malihi, fi ahlihi. Abinda zai fitini mutum a addininsa, a karan kansa, a dukiyarsa, a iyalinsa, ya zamana musulmi ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali, ya samu zaman lafiya ba tare da an takura masa ba. Alfitna kamar yadda aka sani a tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun sha wahala, an azabtar da wasu, an cutar da wasu, sun ga izgili iri-iri. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba, babu irin takurawa da matsin lamba da basu gani ba. Kawai sai da ta kai an wato sa su a tsakanin duwar watsu, kwazazzaban duwar watsu, an hana su komai, an hana su a sayar musu, a saya daga wajensu, an hana a ba su wani taimako. Mutane suka riƙa mutuwa, suka riƙa rashin lafiya, suka riƙa cutuwa, kafin a zo a wasu daga cikin mushrikan kansu su tausaya wa ƴan uwansu, a yanke wannan, a yayya ga wannan takarda da aka yi ta wannan yarjejeniya ta zalunci. Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin suratul Nahl, thumma inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Lalle ubangijinka lillazina hajaru, ga waɗannan da suka yi hijira, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, min ba'di ma futinu, ce bayan an fitine su, thumma jahadu, sannan suka fito suka yi jihadi, wa sabaru, suka yi haƙuri. Allah ce inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Allah ubangijinka bayan wannan mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Shi yasa za mu ga Alqur'ani yayin da wato fitinar ta yi tsanani ga musulmi, ta yi tsanani da musulmi, Alqur'ani ya riƙa sauka domin ya lallashe su, ya kwantar musu da hankali, su yi haƙuri, abin zai kasance haka, amma daga ƙarshe Allah zai ba su nasara. Wannan kuma fitina jarraba ce domin a tace waɗanda suke masu addini na gaskiya, a kuma gano waɗanda ba na gaskiya ba ne. Allah ce alif lam mim ahsiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah subhanahu wataala ya ce mutane suna tsammanin a bar su haka nan dan kawai sun ce mun yi imani ba za a fitine su ba. Hakika mun fitini waɗanda suka gabace su domin Allah ya tantance waɗanda suke masu gaskiya Ya kuma tantance waɗanda suke maƙaryata. Don haka Alƙur'ani ya riƙa bayyana musu cewa fitina ɗin nan haka al'ummomin da suka yi imani a gabaninsu suka fuskanta, azzalimai haka suka yi musu, ba don kuma suna so su ga sun mayar da su cikin kafircin da da suke ciki. To amma sun yi haƙuri, sun jure, Ubangiji subhanahu wataala ƙarshe ya ba su nasara. A cikin surar Ubangiji yake cewa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza udhiya fillah ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa na yi imani da Allah, amma idan saboda wannan imanin da yayi dan Allah da yake cewa yayi da Allah aka cutar da shi ko aka sako shi gaba, sai ya mai da fitinar mutane kamar azabar Allah. Saboda haka sai ya nemi ya saki imanin a dalilin haka. Wannan Allah Qur'ani ya gaya mana cewa wannan uslubi ne, salo ne da manyan shugabannin zalunci na farko suka riƙa ɗauka wajen su ga cewa sun dawo da waɗanda suka yi imani zuwa ga hanyar su ta kafirci. Allah ya ba ashabul ukhdud, waɗanda saboda sun yi imani aka yi rami, aka haƙa, aka wato hura masa wuta gadan-gadan tana ci, aka riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya, wanda duk ya ce ya yi imani da Allah a ce a tura shi cikin wannan rami, ba yaro ba babba, duk wanda zai ce ya yi imani da Allah, kullum ce amantu bi rabbil ghulam, to shikenan a cikin wannan ramin za a tura shi. Sai da aka yi taro, suka haɗu, suka zo suka zazzauna, aka riƙa kawo muminai ɗaya bayan ɗaya, mace da namiji, ana tura su cikin wannan rami. Allah ya gaya mana qutila ashabul ukhdud annari zatul waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ce innal ladhina fatanu al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Allah ce Allah an ci mutanen rami, ashabul ukhdud. Wannan ya faru a ƙasar Yaman ne, game yadda lokacin tafsirin suratul Buruj muka yi bayani. Ya faru a wannan lokaci. Allah ce Allah an ce su annari zatul waqud, wuta ce mai ci gadan-gadan, an rura ta ana kuma ci gaba da rura ta. Idhum alaiha qu'ud, su kuma suna zazzaune a gefenta, an sa kujeru na alfarma an zazzauna, kowa ya zo ya kallo. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, suna zaune suna kallon abin da suke wa mu'minai na zalunci da ainihin cin zarafi. Wa ma naqamu minhum, ba komai yasa suke jin haushin su ba, inji Allah, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai kawai dan sun yi imani da Allah gagara ba dosha yabo, shine laifin su kawai. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda kuma suka yi imanin nan da shi shine wanda yake da mulkin sammai da ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah na ganin komai, yana halarce, babu abin da suke yi ba a gaban idansa ba. Ubangiji yana ganin su kuma yana shirye da ya kama su. Allah ce innal ladhina fatanul mu'minina, lalle waɗanda suka fitini mu'minai wal mu'minati, mu'minai maza da mata, thumma lam yatubu, sannan suka ƙi su tuba, falahum azabu jahannam, to suna da azabar wutar jahannama, walahum azabul hariq, suna da azaba ta gobara. Irin yadda suka shirya wannan gobara suna kona waɗannan mutane, to su ma za su je su haɗu da gobarar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka fitina a addini ita ce tafi kowace tsananin fitina, domin waɗannan azzalumai ba wai kawai suna so su yi wa mutane, shimfiɗa mutane mulkin mallaka ne akan dukiyoyinsu ko akan ainihin al'amuransu na yau da gobe ba, a'a, hatta abin da yake cikin zukatansu ma so suke su zama su suke da mulkinsa. Saboda haka in sun yarda a yi imani, in sun ƙi yarda a kafirci. Kamar da Fir'auna haka ya nuna wa waɗannan matsafa lokacin da suka yi imani, yake cewa amantum bihi qabla an azana lakum, yanzu kwa yi imani tun gaban ban yi muku izini ba, ma'ana ba ku san cewa a masarautar nan tawa ba duk wanda zai yi izini, duk wanda zai imani sai ya nemo izinin Fir'auna. To Fir'auna zai ba da izini da imani? Kaga ba wanda zai imani kenan. Don haka ku yanzu kun yi imani ba lasisi, ba ku da lasisi, don haka kun cancanci wannan azaba mai tsanani. Fir'auna ya sa zabaniyansa su azabta su. To shi saboda haka su waɗannan, wannan ita ce mafi girman fitina wanda Allah subhanahu wataala ya ce Musulmi su tashi su kare kansu, kada su yadda su rayu cikin irin wannan fitina na a mayar da su cikin kafirci bayan Allah ya kuɓutar da su. Kuma wannan ita ce fitinar da Allah ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Gara kisa da wannan fitinar, gara mutum a kashe shi da imani da a jefa cikin wannan fitinar ainihin ya koma zuwa ga kafirci. Allah ce fa inin hau, idan sun hanu sun daina yakar ku kuma ba su fitine ku ba, to shikenan kada ku ce za ku kawai kama su da tuhuma ba tare da sun yi muku wani abu ba. Kada ku ce za ku fara far musu da yaƙi, domin su ba azzalimai ba ne. Azzalimai kaɗai su ne aka ce ku yi wa haka. Shine fa inin tahau fala udwana illa ala zalimi. Wannan yana nuna cewa musulunci ba wai yana nufin musulmi koyaushe su yi ta yaƙi ba saboda wasu ba musulmi ba ne su yaƙe su. A'a, sai idan akwai zalunci, sai idan ya zama da musulmin an hana shi addininsa, ana kuma mai so sai an mai da shi ruwa, to a lokacin ya tashi domin ya kare martabar addininsa. Shine fala udwana illa ala zalimina. Babu maganar wani udwani, wato ta'addanci, sai ga waɗanda suke azzalimai. Saboda haka wanda yayi su yi ma sai a yi masa irin abin da yayi, kamar yadda nan gaba ayoyi za su ƙara yi mana bayani. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.